Daidai lokacin da duniya ta zuba ido wajen yadda ƙasar Amerika take ƙoƙarin shafe wata ƙasa, wato ƙasar Iran, a daidai wannan lokacin kuma ake samun tashe-tashen gobara a ƙasar Amerika, musamman a California. Jama'a, wannan da kuke gani ne wani kamfani ne, ko kuma in ce wani barin ne, ko kuma wata ma'aikata ta masu ƙoƙarin kashe gobara wanda ta kama da wuta ga baki da California a cikin daren nan a yanzu. A yanzu haka tana nan tana mummunar barna, amma rasa yadda za a yi da ita, amma dai 'yan kwana-kwana suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su kashe ta ga baki ɗaya a cikin daren nan, kuma a California, a daidai lokacin da ake jiran bala'in da ƙasar America, wacce ba Allah ba, take aiki da maganganun Allah, ko kuma ce da izza da iko da ganin cewa ita ce Allah, za ta haddasa wata ƙasa a cikin bala'i. To a daidai wannan lokacin kuma ake hango wasu mummunan bala'i suna faruwa a wannan ƙasa, wato ta California, wanda a yanzu haka wasu mummunan gobara ne suka kama da wuta, wanda manya-manyan ma'aikata da kuma manya-manyan guraren ajiye kayayyaki na kashe wuta da kuma wasu abubuwa sun kama suna ƙonawa. Wannan gobarar bata tsaya a California kaɗai ba, akwai kuma wani tashin wata gada a daidai lokacin da suka rusa gadar Jamhuriyar Musulunci. Wannan abun fa Allah ne yake yaƙi da kansa. A daidai lokacin da suka rusa mata wannan gada take ji da ita, sai gashi kuma a Panama, ita ma na ƙasar America, wanda a yanzu haka wannan wata zahararriyar gada wata suke ji da ita, daidai wannan gadar wata tankar mar ta fashe, wanda aka samu asarakar rayuka da dama, kuma aka samu wannan gadar ita ma ta balle. Wato dai Jamhuriyar Musulunci tana yakinta, kuma Allah ma yana yakinta ta hanyar bala'i da kuma nuna musu izina da ishara. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. Wato jama'a, da kaskanci gwara mutuwa cikin izza. Dubun dubatan jama'a nan da kuke gani a yanzu haka abin nan yake faruwa a Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a dukkan biranen da suke cikin ƙasar Iran, musamman a babban birnin Tehran kenan. Wa'annan dubun dubatan jama'an da kuke gani sun fito ne a daidai lokacin da Trump ya ɗau wa'adin alƙawarin da Trump ya ɗauka, wa'adin sa yake cika a yanzu. A daidai wannan lokacin dubun dubatan jama'an nan suka fito suna kalmar shahada, kuma suna maganar cewa ba za su taɓa bada baya, ko kuma in ce ko kuma su sassauta ba, ko kuma su yarda da umarnin wani kafiri arne da zummar cewa su miƙa wuya. Da su miƙa wuya gwara su yi shahada ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci, wato da 'yan ƙasar ga baki ɗaya. Jama'a, wannan abin ya faru ne a yanzu yanzu. Za ku ga suna ɗaukan wayansu suna ɗagawa sama, sun kunna wutar wayarsu, suna ɗagawa sama, suna rera beguna, wato suna rera ambatan Allah a daidai lokacin da Trump ya yi ikirarin cewa zai shafe su a doron duniya, kuma sannan da waƙar ƙarawa ƙasarsu, shugabannin ƙasarsu izza da kuma kafewa akan aƙidarsu na da su yi baya gwara su mutu a cikin izza. Wallahi wannan abin da a ce yau a wata ƙasar ce, musamman Najeriya ko kuma wasu ƙasashen Middle East ne, aka ce ga Trump ya ba da lokaci, idan ba ku bo kun miƙa wuya ba zai shafa ƙasar, da yanzu bakin boda irin su Nijar da su Mali da sauran bakin bodan da muke da su, da yanzu wallahi sun cika, sun cika gabaki ɗaya, an fice an bar ƙasar. Amma wa'annan mutanen da yake Allah ne a gaban su, addini ne a gaban su, ƙasar su ce a gaban su, da su mutu a cikin wulakanci, da su mutu da su miƙa wuya a ƙasƙantar da su, a wulakantar da ƙasar su, sun yadda a shafe su, sai dai wasu su zo su yi rayuwa ba dai su ba, sai dai wasu su zo su yi rayuwa a wannan gurin ba dai su ba. Amma sun mika wuya, suka ce su kwanta a gida ma su yi bacci a gida, bom ya zo ya same su, ko kuma nukiliyan da ake tunanin za su harba ya zo ya same su, to gwara su fito, idan bom din ya zo ya fara gamawa da su. Wannan fa a babban birnin Tehran da sauran manya-manyan gurare da kuma ƙauyuka inda suka fito. A gurare da dama kuma inda Trump ya fito ya tabbatar da cewa zai kai hari, musamman a wannan guraren, ba a je an ɗauko dubun dubatan mutanen da suka koma gurin da kwana ba, musamman a gurin da ya ce a wajen tonon man su ko kuma ɓangaren wutar su. A yanzu haka tun jiya dubun dubatan jama'a wanda suka bar gidajensu, suka bar aikinsu, da suka bar gidajen suka koma nan suka tare suna zanga-zanga da niyyar cewa ko bam ɗin za a kawo sun yarda su yi shahada. Allahu akbar, Allahu akbar! Wallahi jama'a, al'ummar Iran daban suke a duniyar nan. Al'ummar Iran wasu mutane ne daban wanda ba a ma taɓa ganin irinsu a duniyar nan ba. Sun yadda su mutu, sun yadda su miƙa wuya, sun yadda su mutu, sun yadda bam ya shafe su, ya gama da su, da dai su miƙa wuya a wajen waɗanda Ba su san Allah ba, kafirai ne, zalunci ne, sun yadda, duk da sun san da cewa ƙarya ne kuma suna da abin da za su yi. Amma a yanzu haka hukumar Iran da kuma talakawan Iran da kuma al'ummar Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya sun yadda a kashe su, a shafe su akan ƙasarsu, amma ba su yadda su miƙa wuya wani mai fitsari a tsaye arne ɗan kafira ya yi mulkin su ba. Saboda haka wannan abin yana faruwa a daidai yanzu ne, kuma ina kira ga al'umma ku sa su a cikin addu'a, suna buƙatar addu'a. Duk da dai kun riga kun san da cewa mahaukacin kare yayi ne dan ya latsa ya ga abin da zai faru, amma dai a yanzu haka sun dake kuma sun shirya kuma suna jiran abin da zai faru. A taya su da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
A karan farko a duniya aka samu wani shugaban ƙasa da ya fito ya gaya duniya cewa zai shafe wata ƙasa a doron duniya. Zai shafe wata ƙasa a doron duniya a daidai wannan lokacin da nake maganan nan. Da a ce wannan magana da shugaban ƙasar Amerika ya yi, da a ce shugaban ƙasar Iran ne ya ce a karan farko, wato a daren yau, zai shafe ƙasar Amerika daga doron duniya ga baki ɗaya, ya kashe 'yan ƙasar. Da yanzu fa sai a kira shugaban ƙasar a Iran ɗan ta'adda. Amma a daidai lokacin da wani shugaban ƙasa ya kalli wata gunduma, ya kalli wata al'umma, bata takali kowa ba, bata zama barazana ga kowa ba, bata hana kowa ci gabanta ba, asali ita aka hana ci gaba. Yau ya kalle ta ya ce zai shafe ta a doron duniya. Amma wasu mutane gani suke yi daidai ne a shafe ta a doron duniya saboda ta tsaya musu a wuya a daidai wannan lokacin. To muna so mu gaya duniya cewa idan ba su shafe ƙasar Iran a doron duniya ba, ku tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta shafe su a doron duniya. Kuma muna so ku gane cewa ƙasar Iran fa duk abin da aka faɗa a baki, ita tana aiwatar da shi da gaske ne. A labarin da yake zuwa mana a yanzu yanzun nan, shugaban ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare a Middle East gabaki ɗaya, wasu ƙasashe irin su Qatar da su Kuwait da su Dubai da sauran ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, su Jordan, ta fara kai mugayen hare-hare da wannan hatsabibin missile ɗin nata mai tafiyar walƙiya, inda ta samu bayanan sirri an zo an tara makamai a wannan gurin, za a fara amfani da shi a daren nan a yanzu nan. To tana nan tana kai mugayen hare-hare a yanzu nan. Labarin da yake zuwa mana kuma a airport ɗin, wato a Birtaniya, a Ingila kenan, jiragen ƙasar America B2 bomber sun taso a yanzu haka suna dirfafar Jamhuriyar Musulunci a yanzu magana nake muku, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana shirye kuma tana jiran zuwansu. Amma duk wani hannu nata da za a yi amfani da shi a yankin Middle East wannan, to a yanzu nan ta canja wannan hatsabibin makamin mai tafiyar walƙiya wanda ba a maganinsa sai ya wuce maka ji zuwansa. Tana nan tana ta saukar da bama-bamai a inda suka ajiye missile missile da jiragen saman su da kuma niyyar da suka yi. Amma dai Jamhuriyar Musulunci dai ta ce idan su ba su aiwatar mata da su ba da hakan ba, to ita ba za ta aiwatar musu. Saboda haka ku rubuta wannan ku ajiye: idan ba su shafa Jamhuriyar Musulunci ba, kuna nufin Jamhuriyar Musulunci za ta shafe su ga baki ɗaya kenan, da ƙasashen da suke ɗaure musu gindi da kuma ƙasar American ɗin? Saboda ku ajiye ma comment section. Kuma jama'a, kar ku manta da addu'a, saboda dare ne wanda mumunai suke da yaƙinin cewa su suke da gaskiya, kuma dare ne wanda kafirai suke da yaƙinin, azzalumai suke da yaƙinin cewa su za su yi nasara, azzalumai. Wato yau dare ne wanda zai bambanta tsakanin musulmi na gari da kuma munafikin musulmi. Yau dare ne zai bambanta tsakanin mutum mai son adalci da kuma wanda bai son adalci. Dare ne wanda kowa ya zira idansa tsakanin ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci. To da Allah kar ku manta da addu'a. Sako daga Ali Suwaga.